Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa. Rikici yana nema ya juye tsakanin ƙungiyar Izala ta Jos da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yanzu rigimar nan tana nema ta juye ta koma kuma tsakanin ƙungiyar Izala Kaduna ɓangaren su Kabiru Gombe da Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yanzu haka mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya fito ya caccaki Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan ƙoƙarin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na ƙoƙarin kafa hujja da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙungiyar Izala ta Kaduna, wato Sheikh Yahaya Haifan, a lokacin da shi Dr. Idris ɗin yake ƙoƙarin yi wa ƙungiyar Izala Jos raddi, sai ya kafa hujja da wata magana da shi Sheikh Yahaya Haifan ya yi, inda yake nuna cewa to gashi maganar da Sheikh Yahaya Haifan ya yi da maganar shi ya yi gashi ɗaya ce. Shi me za a ce tun daga ga Sheikh Yahaya Haifan shi ma ya faɗi the same irin abin da ya faɗa da sauran dai abubuwa da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa. Wannan malami mai magana da yawun su ƙungiyar Izala ta Kaduna ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi ne ma yake ya sa a fara zagin malamansu, inda ya bayyana cewa kan me zai fito ya kafa hujja da maganar shi Sheikh Yahaya Haifan kawai salam dan a fara zagin su. Wannan malami mai magana da yawun ƙungiyar Izala ta Kaduna ɓangaren su Kabiru Gombe ya caccaki Dr. Idris Dutsen Tanshi sosai. Bayan haka ya ƙara yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wasu radde-radde akan wasu abubuwa da yake gani Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wanda bai dace ba. Amma insha Allahu a yanzu haka ku biyo mu yanzu a wannan tasha don jin ya cewa wannan raddi na shi wannan mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dala abin da na faɗa, akwai abin da Sheikh Abdulrazak Haifan ya rage? Sai dai ma ƙari ko? To ‘yan izalan Jos kun ji, in za ku zage ni ku zagi a Sheikh Yahaya Abdulrazak Yahaya Haifan, ku zage shi. Fahimta na da ni da shi ɗaya ne. Kuma duk mai son gaskiya wallahi ya san haka ne, babu ƙari ba rage ba kuma ba ƙazafi ba sharri.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ba'du ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan a gurguje wani bayani ne nake so in yi musamman game da abin da ya shafi wata shubha ko wani abu da Dr. Idris Abdulaziz yake so ya tado da shi, wanda asali a cikar ilimi da kuma cikar hankali ta nuna wannan abin kuskure ne. Babu dalilin da zai sa yi wannan abin in ba kawai don wata manufa ta daban ba. Abin da nake magana a nan wajen shine huɗubar da ya yi a jiya lallai ta nuna cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda bai kamata a ce a matsayin shi na wato ainihin malami, musamman ma ka iya cewa wato ainihin dattijo, a ce an same shi da irin wannan abin ba. Abinda daga cikin abubuwa da ya faɗa, ya ɗauko maganar Malam Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ta'ala ya kiyaye shi ya datar da shi. Sai a cikin rigimar da yake da 'yan izalar Jos, shi Dr. Idris kawai sai ya ɗauko maganar Malam Abdulrazak Yahya Haifan, sai ya zo ya kafa hujja da ita, wanda shi yana so ya muƙarana tsakanin maganar Malam Haifan da tashi domin ya je ya jawo Malam Haifan zagi, har a ciki yana faɗar cewa idan haka idan 'yan izalar Jos za su zagi wani to su zagi abin da su zagi shi Malam Abdulrazak Yahya Haifan. A nan abin da nake so Dr. Idris ka gane shine akwai bambanci tsakanin maganar Malam Haifan da ko maganar ka. Shi Malam Haifan ya yi magana ne a daidai lokacin da ana buƙatar maganar. Kai kuma ka yi wannan maganar ne a lokacin da yanzu ba a da buƙatar ta. Me nake nufi a nan? Idan har da gaske Malam abin kai Dr. Idris Abdulaziz, idan har da gaske abubuwan da kake ka sa ilimi a cikin su ka kuma sa hankali, ka gane cewa duk wa'innan abubuwan da ka wato anin tuhumi 'yan izalar Jos da shi, musamman dai a cikin wannan wa'azin mafi yawa wasu abubuwa ne wa'inda a da can a jahiliyyar da suke fama da ita a lokacin ne suka yi abin aka yi wannan abin. Amma yanzu alhamdulillah Allah madaukakin sarki ya taimake mu, wannan abin sun riga wato anin sun watsar da shi, mafi yawancin sun watsar da shi idan ba a ce duka ba. To da wani dalili zaka tado da wannan maganar? Malam Haifan ya faɗi wannan maganar A daidai lokacin da duka wa'innan abubuwan da ake tuhumar su da shi, to suna da shi a lokacin, suna ɗarsasin shi. To amma shekara nawa da yin wannan abin? Kusan abin da abu sama yanzu shekara 10 kenan da Malam Haifan yayi wannan magana. Kai kuma sai a yanzu ka zo kana yi. To abin mamaki a nan wajen shine, Malam Haifan tuntuni mun saba jin shi dama yana irin wa'innan maganganun, kuma mun saba jin Malam Haifan dama yana bayani, yana raddi zuwa ga 'yan izalar Jos akan irin wa'innan abubuwan. To kai me yasa a lokacin da can bamu taɓa jin kayi wannan wato ainihin raddi zuwa gare su ba, sai yanzu tsakani da Allah da wato ainihin ya zamanto kun samu wato ainihin saɓani da su, musamman kamar yadda wasu suke cewa shine an zo an gina masallaci a kusa da kai, da haka wannan yana daga cikin wato ainihin abin da yasa gaba ɗaya ka ruɗe. Na'am, biri ya kama da mutum. Akwai buƙatar mu gano me yasa sai yanzu wannan abin ka tado da shi. Shin yanzu ka fara wa'azi ne? Da can kana wa'azi, me yasa ba mu taɓa jin kai wa'azi akan wannan ba? Me yasa sai a yanzu ka tado da wannan magana? Kaga wannan wani abu ne wanda duk mai hankali dole sai yayi tambaya akai, zai gano akwai wani ba'if, akwai wani abu da ya yunkuro da kai kai wannan abin. To kuma an duba, duk masu hankali sun duba sun ga babu abin da ya yunkuro da kai wannan, kamar yadda su wa'inda suka sani suke faɗa, suka ce in ba wannan masallacin da 'yan Izalu Jos suka zo suka buɗe ba, wanda kana tsammanin cewa kila akwai yiwuwar wato wasu ɓangare daga cikin mutanenka za su koma can wajen su rinka sallah. So almuhim dai abinda ni nake magana akai, ka daina haɗa tsakanin magana ka da magana Malam Haifan. Nema da kake yan izalar Jos su koma suna zagin Malam Haifan, to ka sani duk abin da suka yi zunubin gaba ɗaya zaka kwashe shi ne. Zaka ɗibi zunubin su, za kuma ka ɗibi zunubin su na wato ani abubuwa da suka yi da kuma zunubin zagin da suka rinka yi ma Malam Haifan, to duka abin zai koma kanka saboda kai ka tado da wannan magana. Magana ce an riga an yi ta ta wuce a lokacin da akwai buƙatar magana. To amma yanzu wannan maganar me buƙatar ta a ciki? Kana maganar cewa suna kafarta mutane, a yanzu ina suke kafarta mutane? Idan da sun yi wannan abin kuma a lokacin baka yi wa'azi ba, sai san da suka daina abin sannan zaka yi wa'azi. Kaga wannan kowa ya san cewa kawai akwai hajatan fi nafsi Yaquba qada, akwai dai kawai wani dalili, akwai wani abu da ke cikin zuciyarka wanda kake so ka isar, shi yasa sai ka fake da maganar Malam Haifan. Sannan abin da muke so Dr. Idris Abdulaziz ka gane a ciki, kana ta wayannan abubuwan sai gashi wai sai yanzu muka ji kana yaban Malam Haifan saboda ya faɗi abin da, ko kuma a nema neman ka nemo abin da ya dace da abin da kai ma kake so a faɗa, shi yasa kake cewa wai Malam Abdulrazak ya Haifan yana cikin wa'inda kake mutuntawa, yana cikin wa'inda kake da kyakkyawar fahimta cewa lallai ya tsaya da kafafun shi akan wato ainihin kira ga sunna da abin nan.
Wannan bawan Allah wadda kuka ji sautinsa yanzu shine Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan. Wala yana daga cikin malaman da nake mutuntawa, nake girmama, nake masa kyakkyawan zato cewa yana tsaye da kafofinsa wajen raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ma
Me yasa duk dacen baka faɗa ba? Me yasa idan ka tashi izalar gaba ɗaya kake mata kuɗin goro, sai a yanzu sannan wai ka gano cewa Malam Haifan yana ciki, ai shi ka waje shi, ka accepting din shi? Me yasa tun dacen ba mu taɓa jin ka abin ka togace shi ba sai yanzu? So kaga wannan duk mai hankali ba zai ɗauki wannan abin da Dr. Idris Abdulaziz kake yi ba. Daga cikin abin da ya ja hankali na zuwa ga dole in ma magana a ciki shine ka zo kana yaban Malam Haifan, sai kake maganar cewa ai shi yasa ma duk wannan yawon wa'azin ƙasar da ake yi, shi yana nan ya koma yana ta abin da karantar da sunna.
Sai yasa ma kaga duk wace wace nan da ake na wa'azin ƙasa ya koma ya zama suna ta karantar da hadisan manzon Allah. Ina jin kusan kutubu sitta ɗina ma kusan ina jin ya haɗa da su. Allah saka masa. Allah saka masa. Cewa bari in ɗan taliki a maganganunsa.
Kaga wannan Dr. Idris ka jahilci wa'azin ƙasa, ka kuma jahilci abinda wato ainihin haifan abin haifan yake akan shi. Kowa ya san Malam Abdulrazak ya Haifan mutum ne wanda wa'azuzzuka da ake na ƙasa duk kusan da shi ake. Da yawa wa'azukan ƙasa da ake duk inda za a je da ina ne da ina ne da shi ake wa'azin ƙasa. To ka zo ka ce wa'azin ƙasa Malam Haifan shi ya ƙyale ya kuma yana karantar da sunna. Ai dama can yana zuwa wa'azin ƙasan kuma yana karantar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi Allah sai ya taimake shi abubuwan biyu ya haɗa. Kai baka san cewa kowa akwai kafa da ya toshe ma wato ani addini ba. Dan haka akwai wanda suka tunkaru wa'azin ƙasan kuma kowa ya san irin alfanun da wa'azin ƙasa yake da shi. Hasali da taimakon Allah ne sannan da taimakon wa'azin ƙasa Allah madaukakin sarki yasa aka gane sunnan ma a Najeriya. Dan haka wa'azin ƙasa ya taka dauri nashi wanda abin da ya taka a cikin kashi 100 kai kashi 2 ma baka yi ba. Kashi 2 a cikin kashi 100 ba kai ba na abin da wato ainihin wa'azin ƙasa daurin da ya taka game da wato ainihin tabbatar da sunna da kake magana, ba wai a Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya. Saboda haka su Malam Haifan da ke suna da ilimi, suna da hangen nesa, suna da fahimta, sun san me ya kamata. Shi yasa da suka tashi sai suka hada ga wa'azin ƙasan ga kuma wato ainihin karantar da al'umma.
Akwai wanda su kawai karantar da al'umman suka tasa kai tsaye, irin su Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo da ire-iren su, irin su Dr. Birnin Kudu, irin su Professor Mansur Sokoto da makamantansu. Su ne suka tasa karantar da mutane din, sai suka riƙe wannan ɓangaren. Wasu sai Allah ya haɗa musu duka biyun, suna ɗan taɓawa irin abin da ake cewa a taɓa wannan, a taɓa wannan, kamar yadda abin da shi ma da haifan ɗin. Da haka zai taɓa wancan, zai taɓa wannan. To kenan yana da kyau a ce idan akwai abin da zurfin ilimi, akwai zurfin tunani, ka gane cewa kowanne zaman kanshi yake, wancan zaman kanshi yake yi, wannan ma zaman kanshi yake. Wanda ya ga zai iya haɗa duka biyun yayi, wanda kuma ɗaya zai iya ɗauka abin da ya ɗauka. Ma minkum min ahadin illa wa ala thighratin min thughuril islam. Kowa akwai kafa da ya toshe ma addini. Don haka ka yi haƙuri, idan har kana da wata mummunan manufa, kana da wani jin haushi game da wa'azin ƙasa, to ka sani sai dai wannan jin haushin ya kashe ka, amma dai wa'azin ƙasa za a ci gaba da yi insha Allahu ta'ala. Kuma alfanun shi da ake gani, al'umma suke gani, to su suna gani duk irin abin da zaka faɗa, babu wani mai hankali da zai zo ya koma akai kana so ka kushe wa'azin ƙasa. Abin da wato ane a fakaice, ina so ka gane wa'azin ƙasa wallahi yayi abin da a Najeriya babu wani wanda ya isa wai ya ce wai zai zo ya kushe wa'azin ƙasa. Domin duk wanda ya ce zai kushe wa'azin ƙasa a Najeriya, shi ma ya san hauka yake, shi ma ya san shirme yake, shi ma ya san daƙiƙanci yake, kamar abin da kake faɗi a irin kalmominka. Bara mu dan ara kalmomin mu ma mu faɗi ma wato ani mutane waɗanda suke ganin za su yi wannan tunanin na cewa wato ani wa'azin ƙasa suna so su kushe wa'azin ƙasa. Sannan daga cikin abin da wato ani Dr. Idris Abdulaziz yake faɗa cewa wai Allah ya taimake shi, wai bai taɓa faɗin wata magana ba face a kwana tashi sai an samu wani malami ya faɗi irin wannan maganar. A
Gaskiya ta bayyana a bakin ɗaya daga cikin 'yan izala ɗin ɓangaren ina ne? Kaduna. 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 So haka nan duk maganar da na faɗa a kanku, Sheikh Abdulrazak ya haifa ya faɗa ma da ma ƙari ma akan nawa. Sai yasa nake gode ma Allah, duk wata matsalar da ta taso idan na yi magana a kanta, to a kwana a tashi za ka ji wani malami ma ya yi irinta. Saboda ai ba na faɗa bisa son zuciya ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba cin mutunci ba.
Dakta, ka faɗi gaskiya. Idan har wannan magana zaka faɗa, mu mun gano, kai ne yanzu ba gano wannan magana, mu tuntuni mun gano cewa dama baka taɓa faɗin wata magana ba mafi yawa in dai tana da alaƙa da ilimi da wani wato ainihin saɓani ko na rikici na ilimi, face sai an samu wani da ya taɓa faɗin ta. A cewa za ka yi ba wata magana da kai kake faɗa face sai da aka samu wani ya faɗe ta sannan kai ka faɗe ta. Amma ka zo kana cewa wai baka taɓa faɗin wata magana face a kwana a tashi sai an samu wani ya faɗe ta, ba haka abin yake ba. Mu a iya abin da muka fahimta game da kai dakta, ba wata matsala da ka taɓa kawowa ta ilimi wanda ba a samu wani wanda ya riga ka a cikin ƙasar Najeriya ba sai da kawo ta. Shi yasa mu muna ta tuhuma akan anya da yawa wasu abubuwan da kake ba sai ka je ka jiyo abin da wani malami ya tattake wata matsala, sai ka jiyo malami ya tattake matsala ya yi bayani akan ta, kawai sai ka zo ka haka mumbari kana cin mutane da barga. Don wannan kusan duk shine abubuwan da ke hakan yake nuna. Ya za mu gane wannan abubuwa nawa ne wa'inda kake yi sai ka zo kuma kana aibanta mutane akan su, wanda me yasa yanzu ka zo kana aibanta mutane akan su? A yanzu ne ka ji wani malami ya yi wani abin ya gyara, ya yi gyara, ya fahimtar da kai, kai ma sai ka ji ka ce to ashe da ma can kuskure nake, sai ka zo kuma in ka tashi magana sai ka nuna cewa ai kawai alfadlu laka, sai ka maida falala cewa taka ce a daidai lokacin da kai ma wani malami ka ji ya faɗa. Me yasa yanzu ka kalli kan mas'alar, a wato yanda ka rinka aibanta wannan mutumin, abin da ka rinka aibanta Malam Abubakar Kantara, ka rinka aibanta shi akan wai ya ce nisa'i, kana cewa wannan jahili wawa kake ce mai saboda ya ce nisa'i, sai gashi kai ma kuma baya nisa'in kake kan
Ba nisa'i ba, dan wancan jahilci yake wani nisa'i. To nisa'i ka mai bin mata kenan, wawa. Nasa'i yake cewa kai na Jos, nasa'i ba nisa'i ba. Nasa'i. Tirmizi, akwai Nisa'i, akwai Ibn Majah, akwai Abu Dauda, akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Musnad, akwai
Cewa kaga wannan ya nuna cewa kwanan nan watakila kaji wasu daga cikin manyan malumanmu na sunna, kila kaji a karatun su ma wani daga cikin su ya sauri ya gyara ya ce abin ya ce nasa'i, sai kai sauri ka gano oh nasa'i ake cewa ashe ba nisa'i ba, sai kai ma ka gyara. Kaga wannan ya nuna cewa da yawa abubuwa da kake haɗuwa kan makalkale akan su sai da aka samu wasu malamai suka yi magana akai, kai kuma da ka jiyo shine kai ma sai ka ɗora akan su, sai ka zo kana cin mutane da burga. Na yi wannan tahaddid na faɗa ko muna alhamdulillah abubuwa nawa ne muka faɗa mun ji ka, sai ga abubuwa mun ji su taraf a bakinka. Nawa ne abubuwa da cikin raddi da muke maka, cikin bayanai da muke yi, kawai sai mu ji yanzu kai ma ka zo ka haye ka yi ƙemu dugus akai. Ayoyi nawa ne muka gyara ma sai gashi mun ji daga baya har ka zo kana dan bi a hankali kana gyarawa.
Wanda wannan duk da mun kyala wannan matsalar, ko yanzu a huduban nan da kai jiya, wallahi abin akwai ban mamaki. Kai, a huduban nan gaba ɗaya babu wata aya da ka kawo daidai, ba wani hadisi da kawo daidai. Sai ka jana waili an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, haka ya rinka kawo. Ka ji aya malam, in an tashi kawo aya ka rasa wai wannan ina ya samo ta. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Ya kasa kawo ayoyin da take daidai. Kai, sunan mutum ma wannan ya kasa kawo daidai, wa Abu Jafar Mansur.
Me yasa ya zama duk hadisin manzo Allah wurin hadisi ne? Lokacin Abu Ja'far Mansur sai ce zai ɗauki muwadda ta Imamu Malik a aika duk sassan duniya na musulmi, cewa kasu aiki da wani hadisi sai wanda yake cikin muwadda. Imam Malik ce ban yadda ba. Manzo Allah ce ban yadda ba.
So me Abu Jafar Mansur? Bayan da za a yi malami wanda yake da ilimi, wanda ya san me yake, kajo ya tashi wannan suna Abu Jafar, ya ce Abu Jafar Mansur. Me haka Abu Jafar Mansur a matsayin ka na dakta na ilimi? Ai kowa ya san duk wanda yake da ilimi ya tashi faɗin Abu Ja'far, to ba za a ji ya ce Abu Ja'far Mansur ba. Kamar yadda na ce wannan abubuwan suna da yawa, na ce ba abin da ya kawo daidai a cikin wannan abin huɗu ba dai. Duk wani larabci da daidai aka zo wajen abin da bai wuce minti 1 ba larabcin a huɗu ba. Ya salam. To dakta, irin wani abubuwan duk mun riga mu mun fahimci cewa dama duk abin da kake faɗa sai da aka samu sun faɗa. Yanzu hatta wannan rikicin da kake ta yi da sunan Izalar Jos akan abubuwan da suka shafi sallama ɗaya, abin da suka shafi wato ainihin abin nan qabdu da ake yi da sadulu da ire-iren wa'annan masailin, ai duka masail ne qutilat bahthan. Tuntuni dama an riga an gama da su, an gama da su. Yanzu ka rinka da koman ganin da mutane ne suka yi, sai ka zo kana abin nan. He gashi da kanka wani lokacin dama idan aka matse ka bayan ka yi abin da kowa ya san dama daga wajen wani ka jiyo, to da matsa ta kai matsa kawai shi kenan sai ka ciro sai aje. Ashe kaga da yawa abubuwan da kake wajen Malam Abdulrazak ya haifan daga nan ka jiyo karatun nashi. Ko kuma yana daga cikin wanda suka tattake wannan matsalar ma shi karan kanshi abin nan mai gidana a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, kowa ya sani a wa'azin da ya a Ibbi da sauran gurare, wannan matsalar tuni ya riga yi magana akan ta, na riƙe dama abin da dora dama akan hagu, da maganar sallama ɗaya, da maganar abin da la taqul amin jahran inma yuqalu sirran fatukhfi, duka ya riga yayi magana akan wa'annan abubuwan. Da haka wa'annan abubuwan an riga an yi magana akan su tun lokacin da ake da buƙata. Kai kuma sai yanzu da ka riga ka jiyo kake so kawai ka tado da rigima, ka tado da hayaniya. Abin da yanzu kowa ya san Izalar Jos duka wa'annan abubuwan da ake tuhumar su akai mafi yawa wallahi sun dina, mafi yawa sun dina. Yanzu ina ka taba jin yanzu dan Izalar Jos yana rigima akan dora dama akan hagu? Ba sa yi. Saboda yanzu da yawa wasu da suka shiga cikin su suka yi karatu sun an saka wannan abin, yanzu ya riga ya zama abu ne wanda yake wato an ya zama normal ma a cikin su. Maganar sallama biyu ya riga ya zama normal. Alhamdulillah akwai abin da irin su Ubana Sheikh Yusuf Muhammad Sambari Gacukun yana cikin wa'inda alhamdulillah suka je Allah ya taimaka abubuwa da yawa an samu abin nan canji a cikin wato ani Izalar Jos. Maganar wai yanka ba sa cin yankan mutane da wai duka kai ka san wannan maganar wallahi ba a yanzu ba ne ba. Ƙarya ne yanzu ka ce wa'innan mutanen, ka ce wa'in Izalar Jos ba sa cin yankan mutane, ba sa yin mutane kaza nan sallama, ba sa kaza, wannan duk ƙarya ne. Ba sa ba da aure, ƙarya ne. Ni na san yanzu haka alhamdulillah auratayya ta shiga a tsakaninsu. Nawa ne ta shiga? Ko mai gidana na san cewa ya ba da ɗiyashi ga wato ainihin ɗansu abin a Gombe. Na san duk wa'innan abubuwan suna yi. So saboda haka ka zo kana wannan maganar kowa wallahi wannan ƙarya ne, ba maganar gyara ne kake so ba. A'a, wani abin ne kake so ka tunzuro da shi, ka yaɓutso da shi, saboda kai ba za ka taɓa yadda a zauna lafiya ba. In dai aka zauna ba tare da ka jiƙa ma mutane aiki ba, ahlus sunna ka jiƙa musu aiki ba, to kai baka jin daɗi. Kai ko da yaushe gurin ka shine menene za ka yi khalif tu'raf, saba sai a san ka. Wanda a har daga cikin abin kunya wai daga tayi zai yake faɗin cewa ai duk abin da yasa kaga suna ta yin wannan abin saboda yanzu huɗuban nan tamu idan mun yi mutum miliyan 10, miliyan 10 suke kallonta, amma malamin ƙungiya ko mutum 1000 ba su gani, ko mutum 1000.
Damuwa da maganar mutum tana da alaka da shi, in yayi magana tana karbuwa ana ji. Wannan huduban fa in muka yi wajen miliyan 10 suke saurara. Malamin ƙungiya in yayi mutum 1000 ma ba za ka gani ba, 1000 ma ba za ka gani balle miliyan 10. So wannan yana ƙona musu rai. Kai ko 'yan ɗariƙa in ka kayi wa'azi suna zagi suna tsinuwa, to sun fahimci abin ya watsu, jama'a sun ji, sako ya isa. Amma in kai da shi kai ma wala ko zagin ka ba dai yi ba. Su abin da ba sa so kada mutane su ji, kada mutane su gane. Wallahi tasiri.
Magana wannan magana ta mai hankali ce, wannan magana ta mai ilimi ce. Ka ce wai mutum miliyan 10 suke gani, to mutum miliyan 10 da suke gani mafiya duk kusa wanda za ka gani mafiya daga shashashu sai jahilai wanda ba san me suke ba. Masu ilimi a ciki da suke gani su kuma suna gani ne lin naqd, dan su ma naqadi.
Ko mu abin da muke za mu saurara mu dan ji abin da wallahi ban yajin ta gaba ɗaya, amma za mu ɗauko guraren da aka yi mana ishara akai sai mu ji saboda mu maka naƙadi, amma ba dan akwai wani abin da za mu amfana da ita ba. Kamar yadda abin nan malamai magabata suka rinka yi ma ɗaya daga cikin malamai da ya rinka taɓa imma wa'annan abin nan guda huɗu na fiqh, sai ya zamanto al-Imam Az-Zahabi ya ce daga nan malamai sai sau koma duk in za su shiga cikin littafin shi to sai dai su binciki littafin dan su mai naƙadi, ba dan a amfana da ilimin shi ba, ba dan a samu albarka, wato abin shi ya samu albarka da ilimin shi da za a amfana ba. To kai ma wannan fa shine duk wa'annan miliyoyin da kake magana daga yan tasha sai jahilai sai wa'inda dama yan taratsi ne, ba abin da suke so sai rigima, ba su da ilimi sai zafin kai, su ne kaɗai ke kallo. Kashi na abin na gaban wanda ke kallo masu ilimi masu hankali suna kallo ne kaɗai dan ai ma naƙadi. To ka zo abin da haka ya takama da cewa mutum miliyan 10 suna gani, kuma wannan ma yanzu raddi ne akan ka da kake cewa wasu wa ire-iren wai mun zo mun makale da kai dan mai suna. La ilaha illallah. In har suna zami ba da kai za mu makale ba, wallahi idan da suna muke so sai mu samu wa'inda suka yi suna a harka ta ƙwarai sai mu je mu makale su, ba kai da kai su abin da suka yi suna a abin a cin mutuncin mutane ba. Kowa ya san Dr. Idris Abdulaziz ba kai suna a Najeriya ba sai da ka fara rigima da malamai. Da haka kana magana wai ana so ka, wai muna so ka kama sunan mu, muna wato ani magana akan ka ne dan mi suna da kai. Da wa za mi suna? Da kai za mi suna? Kai da wasu su kai suna din. Yanzu wannan abin da kake takama da shi kana cewa mutum miliyan 10 suna ganin huɗu ba kai yanzu. A je a bincika a ga shekara 2 da ta wuce mutum nawa ne ke kallon huɗu ba taka? Sai kai huɗu ba haka gawa bai wuce mutum 150 ba, mutum 200, mutum 300 kaɗai suke kallo. Wani lokacin ma duk ba a samun haka. Ba abin da ke faruwa kenan ba. Baka fara wannan an ba sai da ka tado da rigima, ka fara taba irin su Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, su Dr. Birnin Kudu, su Professor Mansur Sokoto, ka fara taba izala a dunkule. Kana aibanta su shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, kana aibanta abin su abin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe da sauran malamai na izala da ka zo kana aibanta, sai fa sannan ne ka fara sunan. Da haka yanzu ka faɗa su ce ka dafa ka samu wannan abin wannan sanayyar gauga, wawaye suka zo suka yi cincirundo suna ta abin biya maka suna maka bara. To yanzu kai haka ne zaka zo ka ce wani abin wai ana so wai abin suna da kai, da wani sunan kai tukunna? Duka yaushe kai sunan gaba ɗaya? Yaushe kai sunan da har zaka ce wani zai abin zai suna da kai? To kaga dai wannan ya nuna cewa mu mun riga mun gano ka dakta, kamar yanda ka faɗa din, wallahi alhamdulillah mun gano cewa duk abin da ka faɗa dama sai abu ne wanda aka riga aka faɗe shi. Matsala ce wadda malamai sun tattake ta, sai ka zo kawai sai kai hau kai ta bayani, sai a ɗauka cewa kai ne ka je kawai bincike, alhali mu da muke da abin nan bincike, mu da muka san al'amuran da suka faru, wata magana muna ji mun san magana wani ce kawai ka lakanta kasa a bakinka, sai kuma ka zo shi wancan malamin ya faɗa a fuska ta ilimi kamar yadda Malam Abdulrazak Haifan ya faɗa, ya faɗa a tsari na ilimi da tsari na fahimta. Kai kuma kana sai ka zo ka faɗi a tsari na tada tarzoma, a tsari na wato anin tada rigima, a tsari na rikita al'amura. Abin mamaki ka ga Dr. Idris Abdulaziz yana kallon malamai yana ce musu daƙiƙai, yana ce musu jahilai, yana ce musu balidai, wawaye. La ilaha illallah. Dr. Idris, yaushe haka kai matsayin da zaka rinka kallon malamai na sunna, wasu ma sun yi karatu na gaske, amma wallahi kaga duk wannan abin da ake magana, hatta shi wato animala Abubakar abin Kantana, bi ghaddin nazar an abubuwa da yawa da kake magana, wallahi ni a iya abin da na fahimta, wallahi idan aka zo aka ce za a yi muƙarana da shi da kai a ilimi na addini, wallahi na san ya fi ka. Ya fi ka saboda abubuwa da yawa sun bayyana akan cewa ya fi ka dama dama a ilimin. Ya fi ka. Wallahi ba abokin gwamin ka ba ne ba. Jahilai wai da ba san me ake cewa ilimi ba su ne kawai za su, in an ce ba haka ba, wallahi yau da za mu ɗauko hudubobinka muna musu naƙadi, mu ɗauko ayoyin da kake ja da hadisai muna musu naƙadi, wallahi kare bai ci. Mutumin da bai iya jawo aya daidai, bai iya jawo hadisi daidai, suna fa yanzu kana gani a huɗu ba jiya, suna fa wai Abu Jafar Mansur. Me Abu Jafar Mansur? Duk ire-iren wani abubuwan haka kake yin su, ko muna ji muna gani muna kyalewa. Wallahi dakta da baka tado da wannan rikicin ba, ka rinka neman sai ka ci mutuncin malamai, wallahi da haka za mu yi ta haƙuri muna jurewa ana tafiya. Dan mu haka ɗabi'a mu take. Duk malami wanda yake da dattako, ko mun yanda bai da ilimi, in dai yana da dattako yana da sabiqa, mun san irin ƙoƙarin da ya ma addini, to wallahi ba ruwanmu da shi. Duk irin wa'innan kurakuran da zai na inna kullum fiya wanda duk muna ciki, wallahi ba mu damu ba. Amma duk wanda ya ce zai taba malamai, to mu ma sai mun mai abin da wato anin zai ji ba daɗi, sai mun mai tsirara, mutane sun gano jahilcin shi. To wannan shine amsaka game da cewa wai yanzu wai ai duk in kai magana Allah ya taimake ka sai an samu a kwana a tashi sai an samu wani ya faɗi irin wannan magana. A'a, mun ma gyara. Cewa za ka yi duk in ka faɗi magana, to da za a bincika sai an gano wani ya faɗi magana kafin kai, kai ma zuwa kai kawai ka hau doro, don mun san ba za ka iya yin wani lahiyayen bincike da za ka iya gano wasu matsaloli da yanzu kake magana akan su ba. Mun riga mun san da wannan. Yana daga ciki Wato ani abin da Dr. Idris Abdul Aziz Abdul abin Dutsen Tanshi rinka faɗa cewa wai duk wanda ya riko da sunna nasu ne a ko ina yake, in dai kai riko da sunna nasu ne. Wannan magana ba haka ba ne ba. Wannan maganar ba haka ba ne ba. Mu mun san cewa ba duk in haka ne ita yanzu izalar abin izalar da kake magana, mai ɗauka izalar Kaduna, ka faɗi min me wani asal ne min usuli sunna suka saba. Faɗi mana, ka faɗi mana asali guda ɗaya min usuli i'tiqadi ahli sunna wal jama'a wanda suka saba da ka zo kana rigima da su. Faɗi mana shi, me shi? Ba ka isa ka kawo wani asali da izalar Kaduna ta saba ma wani sunna ba, ka isa ka kawo ba. Amma ka duba ka ga irin abubuwa da kake kana cin mutuncin wa'innan bayan Allah da su ma ka fara tukuna, su ne kai ta yi saboda kana ganin Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su shahara, sun ma addini hidima, sun ma addini aikin da kai baka yi saka ba. A Baucin ma tsukukun gurin Bauchi da kake kana cewa suna ƙauye, waye yake ƙauye in ba kai ba? Iyakaka a Bauchi, a nan wajen aka san ka, shi ma ba ko ina ba. In ba da yin social media da ta zo ba take yada abubuwa da yawa, waye san ka? Alhamdulillah, ko mu alhamdulillah Allah ya taimaka tun kafin maganar abin da wannan social media din, dan wai kana cewa da kai muka yi suna, wallahi sunan da muka yi a Najeriya alhamdulillah gurare da yawa, lunguna da sako da muka shiga, wallahi kai muka shige su ba. To kaga ko baka isa ka ce wai da kai muke suna ba. Me ka faɗi mana wani ƙoƙari kai? Su wannan abin da kake magana din alhamdulillah sun yi iya bakin ƙoƙarin su, kuma alhamdulillah Allah ya san cewa Ahlus sunna ne. Amma ka duba ga yadda ka zo kana faɗa da su. Su ka zo ka tasa da faɗa ma da ƙungiyar izala ne da shi aka san ka, da faɗa da sauran malaman sunna wa'inda ke cikin ƙungiyar da wa'inda ba su cikin ƙungiyar da shi aka san ka. In ka zo kuma saboda kai kaɗai ne ka zo da wannan tsarin gaba ɗaya a Najeriya, amma kana so dole sai ka kawo zuwa ne abin nan adud naka, sai ka je ka rinka cewa ai abin nan irin haka aka yi ma Albani. To shi Malam Albani Zaria hafizahullah abin rahimahullah, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, ai ba irin abin da kai yayi ba. Kuma wasu abubuwa da yawa ma da kake dan alakanta kanka da shi cewa yayi da yawa, Malam Albani sai da ya taraju'i akan su. Duk wanda yake da tunani yake da fahimta ya san akwai wasu abubuwa da Malam Albani ya zafafa akai ƙarshen rayuwar shi, sai da ya sai da ya dawo yawa to ani abin ya sauka da kansu. Ya ishe ka misali wannan wa'azin da ka sa, wa'azi ne na ƙasa aka yi a Yola. Malam Albani yana Zaria amma haka ya tashi ya je wa'azin ƙasa, kuma ka je ka ji bayanan da yi. Ina ga Dr. Idris baka ji bayanan da yi ba, inda zaka ji bayanan da yi watakila wannan zai ƙara taimaka ma kai ma ka dawo a haɗe da kai, ya zamanto an tafiyar da sunna. In dai abu da kake so a ɗora ka akan mumbari ne na izala, shi yasa kake ta abin nan, ka zo za a san da za a ɗora ka akan mumbarin, kai ma ka samu dai ka isar da sunna. Domin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce mumbarin izala na duk wani Ahlus sunna ne. Ya ce ko mumbarin izala ba mi mai kaidi ba, duk wata sunna da ta inganta shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce mun ba da go ahead, mun ba da izini a zo a karantar da mu akan wannan mumbarin. Wannan shi ne abin da Malam Abdullahi Bala Lau ya faɗa shugabanmu. Su saboda kai ma idan da zaka zo ka natsu, ka mai da abin nan, ya zamanto kana da tunani sosai, ya zamanto yanda kake a matsayinka na tsoho, to ya zamanto kana da tunani na dattawa, ba ya zamanto tsoho da tunani na yara ba. Abubuwa da kake kamata ya ce yara ne matasa yan bana bakwai suke shi, amma a samu abin da tsoho irin ka kana irin wannan abin, wallahi wannan abin kunya ne ya kai Dr. Idris Abdulaziz. Ka dawo a haɗu cikin sunna, ma'ana a matsayinka na Ahlus sunna, to dawo a haɗu a tafiyar da sunnar. Na daga cikin ga ƙungiyar izala nan aikin da take shine aiki yi ma sunna aiki. Zo a haɗu da kai a yi ma sunna aiki. Idan ma ba za ka zo cikin ƙungiyar izalan ba, ka je ka ci gaba da yi ma sunna aiki, amma dai ka rinka kushe abin da yan izala suke na taimakon sunna. To wannan kuma kaga wani abu ne wanda ba za mu yadda ba. Maganar ka ce wai duk Ahlus sunna naka ne, wannan magana ba haka ba ne ba. Domin Ahlus sunnan su kafi zagi, kafi aibantawa, ma'ana yan izala nake magana, su kafi aibantawa fiye da inda kake aibanta wato ani yan bid'a. Dan haka wannan dai yana daga cikin kiran da muke ba Dr. Idris Abdulaziz, a matsayinka na wanda Allah ya sa yana da shekaru, to yi ƙoƙari ka koyi dattako, ka yi ƙoƙari ka daina tunani irin na yara. Wannan yara ne suke irin wa'in abubuwan, ba kai ya kamata a ce an samu irin wa'in abubuwan da gare ka ba. Za ka ji Dakta tun da can muna maka magana a hankali a hankali, amma yanzu abin ta kai ga dole sai mun zafa, domin irin tiyar da ka rinka auna da ita. Mu ba ma za mu auna kai tsaye ba saboda mu muna da tarbiyya, ba za mu yi haƙiƙa na abin da kai ba, amma muna ɗan ɗana maka ne ɗan wani ɓangare, wato ainihin kaɗan jin akwai daɗi ko ba daɗi. Sannan kana maganar cewa ai abin da su yan izalar Jos daga cikin matsalar su shine su ba su yadda abin nan su bi ba sai dai su a bi su. To kai ya kake? Kai ma ai duk matsalar ka da izalar Kaduna tuntuni ma tun tale-tale mu mun sani. Mun sani duk abubuwa mun riga mun sani, tarihi ya tabbatar mana Tun asali kai ma ai matsalar ka da Izala shine baka yadda ka bi ta ba, sai dai kai a bi ka. Baka yadda a shugabance ka ba, sai dai wato ainihin wani kai ma ya zamanto kai kake shugabanta. Wannan shine kawai dalili. Dama da yawa wasu wanda kake ganin suna warewa gefe, da yawa daga cikin su mafi yawa suna wannan warewan ne saboda ba su yadda a ce wai ana shugabanta su ba, dole sai dai su su shugabanci. To wannan kuma abin ɗabi'a ce ta wanda alamun ikhlasi ba su bayyana a tare da shi ba. Duk wanda yake da alamu na ikhlasi, alhamdulillah, ka bincika za ga cewa shi kullun gurin shi shine alwahda, kullun gurin shine a haɗu, kuma haɗuwar ya zamanto akan gaskiya. Baka isa ka kawo mana yanzu wani abu ne Izala take a aqidance wanda yake ba na gaskiya ba. Da haka Izala kan gaskiya take, alhamdulillah, muna gode ma Allah akan wannan. Baka isa ka zo ka kawo matsala kwara ɗaya ta Izala wanda ta kauce ma gaskiya, baka iya kawo wannan abin. Su saboda ka dan menene ba za ka zo a haɗu ba a wannan ƙungiyar? In ma ba za ka shiga cikin ƙungiyar ba, ka zauna a matsayin ka na Ahlus Sunna, amma kuma ka ci gaba da yi ma sunna aiki, ba ka zo kana ma sunna zagon ƙasa ba. Dan abubuwan da kake mana yanzu da yawa, abubuwan da ya kamata a ce mun tunkara shine Dr. Idris Abdulaziz kake mai da mu baya, mu dawo muna maka magana, muna ba da amsa akan shubuhi da kake kawo ma al'umma. Wallahi ya kamata a ce muna da wasu aikace aikace masu yawa a gaban mu, ba kai za mu dawo muna biye ma ba. To amma yanda jahilai suka riga suka ɗauke ka a matsayin wani ma'auni, shine yasa wannan ma'aunin da suka ɗauke ka akai dole sai mun zo mun nuna musu abubuwan da kake ba daidai ba ne ba, mu nuna musu cewa kara ma muke maka, mun san ba wani abu nan a ilimi dai, ba wani abu nan, ba wani mataki da kai abin nan, kawai dai muna maka kara ne ana da abin nan. Kuma wallahi in ka ce zaka ci gaba da haka kamar yadda na ambata, wallahi mu daidai muke da kai, ba wani abu da zaka yi wallahi face za mu baka amsa akai, dan ba za mu yadda a ci gaba da wato ainihin cin mutuncin abin nan wa'annan malaman namu ba da ita wannan ƙungiyar tamu a dunkule. Haka nan wani ya zo ya ce zai buɗe ƙofar da za a ci mutuncin malamai, ba za mu ƙyale shi ba. Yawwa, ko malami ne ya ce zai buɗe ƙofar da za a ci mutuncin malamai, to wallahi kowa ya shi za mu dara akan shi. Wannan shine duk wanda yake so mu zara lafiya da shi, to ya tsaya yayi karatunsa. In ya ji an yi kuskure wanda abu ya sa sunna, ya zo ya raddi akan abin. Amma da ya kuskure a wajen raddin, bai yi raddi da hikima da usulubi mai kyau ba, yayi abin da a fahimtar mu zai jawo a zagi malamai, zai jawo a ci mutuncin malamai, to mu kuma za mu ƙyale shi ba. Wannan shine kawai abin nan qaulan wahidan, shine zance guda ɗaya wanda ba za mu sauka akan shi ba. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ‘yan uwa, ɗaya daga cikin mai magana da yawun ƙungiyar Izala ta Kaduna, wato Izalatu, ɓangaren su Kabiru Sheikh Kabiru Gombe kenan, a yayin da ya fito ya mai da martani ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda ya zargi Dr. Idris Dutsen Tanshi yana nema ya sa a fara zagin malaman su na ɓangaren su da sauran radde-radde da aka ji aka yi. Za mu iya cewa kenan in ba ikon Allah ba fa, a hankali a hankali rigimar nan fa za ta ƙara komawa kuma tsakanin ƙungiyar Izala ta Kaduna Izalatu da Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.